To Alhaji Yalwa Abubakar Dawa Chali, kana ɗaya daga cikin dattawan 'yan siyasa a jihar Bauchi wanda ka shafe shekaru da dama ana fafatawa da kai ta fannoni daban-daban. Gashi za mu tattauna da kai a jihar Bauchi kan wasu batutuwa da ke da alaƙa da siyasan jihar Bauchi da kuma siyasan ƙasa baki ɗaya. Amma farko da mu so Dawa Chali ka ɗan fara mana takaitaccen bayani, kaman da yake kai har yanzu kana jam'iyyar APC, kaman kwanakin baya fa an gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar APC a jihar Bauchi wanda ake ga kaman zaɓen nan ya tafi ya bar baya da ƙura ta ɓangarori daban-daban, har ma ana hasashen kaman zaɓen nan daga babban birnin tarayya da a sake rushe dukkan zaɓuɓɓukan da aka gudanar a jihar Bauchi nan. Kaɗan mana ƙarin bayani kan ya ka fahimci yadda aka gudanar da zaɓen nan ne ka kwanakin baya.
To, jama'a, assalamu alaikum. Kaman inda kai bayani, na farko suna na Alhaji Abubakar Dawa Chali daga jam'iyyar APC. Kuma an yi gudanar da abubuwa na jam'iyyar APC kuma cikin lami lafiya. Kuma dama ita siyasa ba a ce ana tafiya an bar baya da ƙura. Dama ai ita siyasa da ƙuran akan tafi da kuma ƙuran akan koma. Saboda haka hakan hidiman jam'iyya yake. Kuma maganan cewa an yi zaɓe ko da sake a Abuja, ai tun da kake baka taɓa jin cewa an yi azumi an ƙara 30 an ce an manta watan ba. An yi ne an ƙare, kuro an ƙare, ba wani maganin da sake wani abu. Saboda haka jam'iyyar APC ta yi zaɓenta ta ƙare. Yanzu tana dosan National Congress ne wanda za a yi a National.
Wato taron ƙasa.
Taron ƙasa da ƙasa. Amma duk abin da ya shafi World Congress da Local Government Congress da State Congress, wannan an yi shi an ƙare shi lafiya. Dama ba kowa ke samun abin da ke so ba. In kana son wani abu ba ka samu. Kuma in ka yarda da cewa Allah shi yake bayarwa a hana, to wannan in baka samu ba ya ishe ka darasi. In ka ce a'a sai Allah ya maka dole kuma, wannan ka shiga cikin rikici. Saboda haka APC ta ƙara duk abin da ta yi, tana jiran National Congress da yanzu.
To amma da gaske ministan harkokin wajen Najeriya, Ambassador Yusuf Maitama Tuggar, an ce ɓangaren Malam Isa Yuguda, tsohon gwamnan jihar Bauchi, ya zargi ɓangaren Yusuf Maitama Tuggar da ba da toshiyan wasu biliyoyin kuɗaɗe domin a sauya wasu alƙaluman zaɓe. Kamar kai ma ka samu kishin kishin na bayanai makamancin irin wannan?
To ai ba maganan canza alƙaluma, wato ina son mutane su fahimta. Wato da Malam Isa Yuguda da Tugga duka inda mai APC ne. Kuma kullum idan ruwanka bai isa alwala ba, ka yi taimama ka bi jami'i. Su mutanen da suke zuwa suke rubutu rubutu a Facebook da sauransu, duk hidimar nan fa da ka gan shi hidima ne na interest.
Wato na buƙata.
Ka samu abin da kake so ne in samu abin da nake so. Saboda haka ba wani dalili da zai saka ni a jam'iyya na kuma in kunno wata wuta ko ta masifa. Ani ba zan iya cin kuɗi in ci abinci don in ci da rigima ko da annamimanci ba. Wannan ba zai ba. Yanzu in kana ganin cewa maganar Tugga ne, na zo na yi faɗa akan Malam Isa Yuguda, ko na yi faɗa na zagi Tugga, na ci mutuncin Tugga ko na masa kaza. To shin gaya mun, shin wani riba nake da shi? Yau idan Malam Isa Yuguda ya ce ya mutu, in kana kare Malam Isa Yuguda ne a cikin gado ko babu kai. Don ban taɓa jin an ce ga gadon magada an raba an ce ina na kare muradun wani ba, ba taɓa yin wannan ba, kuma za a yi kanka ba. Saboda haka a kullum mutane ya fahimta su cewa idan suka ga mutane biyu kuma shugabanninsu ne sun yarda da su, kowane sashi sun yarda da su, to kamata ya kada su yarda su bari wata rigima ta shigo a tsakaninsu, domin me? Kowane fanni yana da gani in wani abin ya faɗi zai rushe abin da zai samu. Saboda haka duk kullum ka zama da abin da Allah da manzo suke faɗa, ka zama kai mai sulhuntawa ne, ba akan cewa ka haddasa fitina ba. Ai ba zai yiwu a ce mun zo ƙarshen Congress na state kuma a kawo mana wannan ba. Wato mutane ne suke so su haddasa fitina tsakanin Malam Isa Yuguda da Tugga. Da tun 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 ba a taɓa jin su ba sai akan maganar Congress. To in aka yi Congress, shi Tugga me da ya samu wanda an ce in ya ba da kaza da bai, shi fa yana zaune a bisa ne, bai ma zo inda aka yi ba kuma bai ce kaza ba. Amma shi mai rubutun ta ina ya samu an ce wani ya mika kuɗi biliyan kaza, kuma an taɓa zaɓe ne? In maganan ba da kuɗi ne da iya hikima, ba wanda ya kamala Isa Yuguda, amma dukkan su ba wani abu. Saboda haka mu a wurin mu yan jam'iyyar mu ne, kuma babu wanda za mu je mu masa shairi don mu nemi wani abu a wurinsa. Bukatar mu shine su haɗa kansu, su daidaita kansu, su nemi inda za su taimaka ma jami'an domin me mu ci zaɓe a wannan shekaru mai zuwa.
Amma kai yanzu kana ga tsohon gwamnan jihar Bauchi Malam Isa Yuguda har yanzu yana da tasiri a siyasar jihar Bauchi?
Ai da bai da tasiri da an yadda shi. Shi ɗaya ne ya gwamna? Ai akwai wanda ya gwamna. Sunansa ma ba a kira sai yanzu da aka kira. Saboda ka Malam Isa Yuguda ya wuce, ai Malam Isa Yuguda bayan ya ma wuce uba, kaka ne a cikin gwamnatin jihar, kaka ne a siyasan jihar Bauchi. Domin me? Ba wanda ya mana abin da Malam Isa ya mana na kawo arziki a Bauchi, wala ba a yi shi. A lokacin Malam Isa Yuguda fa, lebur an ka tsare shi daga Awala, ka ce ga aiki a Jama'are, ya zo gida ya shirya, yakan ce maka tafi na bar mata abin da zan ci. Saboda me? Arziki ya karu a lokacin Malam Isa Yuguda. Shi kadai aka yi wannan. Kuma lokacin Kandaharan yana jeji, babu wanda ya raya Kandahar sai Malam Isa, domin da arzikinsa aka gire gyaro. Malam kai babu abin da Malam Isa bai guda bai mana. Saboda haka ai tasirin sa ne yasa har yanzu Allah yana yi da shi bai ajiye shi.
Da yake gwamnatin tarayya a ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu ta ba da umarni cewa duk wanda yake buƙatar so da ya tsaya wani takarar kujerar wani mukami, yana riƙe da mukami a wannan gwamnati, ya ajiye mukaminsa zuwa 31 ga wannan wata na Maris. Sannan ana hasashen shi ministan harkokin wajen Najeriya Ambassador Yusuf Maitama Tuggar da ministan lafiya Farfesa Ali Pate, ana hasashen duka waɗannan guda biyu da su ajiye mukamansu domin su zo su nemi takarar gwamnan jihar Bauchi a jam'iyyar ku ta APC nan. Kai hasashen ka, ya kake ga makoma waɗannan mutane idan suka ajiye mukamansu a matakin ƙasa?
To ai ɗan laga da yafi ɗan na koya Alhaji, sai ka auna su ka gani. Saboda haka duk wanda ya ajiye wanne daidai kusan kai bentansa bakin gacci. Saboda haka ai duka 'ya'yanmu ne, kuma kowa yana son ya zo ya zo ya zo ya zama ɗan takara kuma ya ci zaɓe. Saboda haka mu yanzu APC babban abin da muke jira shine idan Tugga shine mafi alheri mu jihar Bauchi, zai kwata mana haƙƙi, abin da ake mana na wahala da abubuwan da muka shiga na fansho, na gratuity, na wani abubuwa zai yi, Allah ya kawo mana shi. Idan wani ne wanda zai zo ce jihar Bauchi, mu abin da muke so, mu ba mu gaya ma Allah cewa abin da muke so ne Allah ya mana dole. Mu muna neman wanda zai ceci al'umman jihar ne, ba wanda zai mana dole ba, ba wanda zai ɗauki kuɗi ya bani ba, ko ya ɗauki gida ya bani, a'a, me zai yi ma bayana? Mu shine abin da muke so. Saboda haka tsakanin Tugga da wa'innan duk sun aje aiki, su taho su zo a nema. Ai wanda ake son sa sai a zaɓe shi, wanda Allah ya bashi sai a yi. Mu buƙatar mu kenan jami'ar APC.
Amma da yake yanzu an soke maganan amfani da delegate ina a lokacin zaɓuɓɓuka, da ya amfani da ƙato bayan ƙato, kana ga in an yi amfani da ƙato bayan ƙaton nan, kana ga da iya wanyewa lafiya a siyasance?
Alhaji, ko jinjiri bayan jinjiri ba za a yi ba, bare ƙato bayan ƙato. Jami'a ita ta san abin da za ta tsara. Shin wani ƙato ne zai tsaya bayan ƙato? In kuma ƙaton ya san za ka da ƙaton a ƙare lafiya. Ai wannan magana ne kawai wanda ake maka irin na siyasa. Da dai a da shekaru kusan 20 an yi ƙato bayan ƙato, amma a yanzu ba za a yi ko jinjiri bayan jinjiri ba. Ai jami'a tana da tsarin ta. In ta ce za ta yi consensus, abin da ta ga za ta iya ma wanda zai wanye hankalin mutanenta, ba za a yi fitina ba, ba za a jawo mata matsala ba, sai ta yi. Kuma tsarin jam'iyya ya yarda da a yi wannan. Saboda haka babu magana wannan. Wani mutane suke shirya wata maganganu kawai da za a zo a yi. Amma na tabbata maka cewa ba wani ƙato bayan ƙato.
Amma kai ina To amma kai me fahimtanka da masu cewa jam'iyyar APC nan watakila za ta tarwatse fa idan aka yi gudanar da zaɓen ya da kanin wani lokacin da aka fitar da 'yan takara, ana tunanin wannan ba su yi nasara ba, kowa zai kama gabansa ko?
To ai kama gaba bai aka fara ba, ba yi NRC ba, ba yi SDP ba, ba yi UNCP ba, ba yi DPM ba, ba yi UNCP ba, duka an yi wannan suna ina. Saboda haka wata rana za ka waye gari kana nan da ranka Allah ya maka tsawon rayuwa, ba PDP ba APC, duka tafiyan haka ake yi tafiya. Kowanne abu da ka gan shi haka Allah yakan kawo lokacinsa ya ƙare. Saboda haka don an ce maka wani.